Ni ba na goyon bayan gwamnati kai tsaye ta ɗauki mataki na ba da daman yin wa'azi ko hanawa. Abin da tsarin da nake tunani shine ƙarƙashin Sultan ya zama akwai tsari na samar da a kowane state da za a haɗa ƙungiyoyi na addini, a samu wakilci na JNI, wakilci na Izala, wakilci na Tijjaniya, na Ƙadiriya, wakilci na Musulmai lauyoyi, wakilci na duk waɗanda suka dace. Ya zama kowane state akwai wakilai da za a yi council, su su riƙa a ba da general ƙa'idodi, a yi legislation da Musulmai su za su yi dokar. Ya zama wannan suna da ikon su daga state level independently under shugabancin Sultan su riƙa review masu wa'azi. Wani ana masa kashedi, wani ana warning ɗinsa, wani kuma in ta gagara a dakatar da shi. In an dakatar da shi, in ya ƙi dakatuwa, na hukuma sai ta shigo. Wani malami dattijo da ya karantar a Najeriya, Allah ya ji kansa, yana cewa masu ilimi su daina yin musun addini da jayayya a bainar jama'a, kada jahilai su fara sa baki. To abin takaici, yanzu kafofin sadarwa sun sa kowane mutum yanzu mai musu ne da jayayya akan matsalar addini, wanda yake da ilimi da wanda bai da ilimi. Ana kirkiran ƙarya ma a watsa na abin da mutum bai sani ba. Akwai abin takaici. Aikin da nake aiki da shi da damar da nake bayarwa masu karantar da addini, wajibi duka mu ji tsoron Allah, mu sani abin da muka yi Allah zai tambaye mu. Kuma mu gane cewa a ɓangarori da dama da ake kace na ce, abin da aka yi tarayya a kansa shine kashi 90 ko 95 cikin 100. Abin da aka saba ɗan kaɗan ne. Yana daga cikin ƙa'ida da malamai ke faɗa shine mu yi ƙoƙarin itirafi, mu amince da abin da muka yi tarayya gabanin mu duba ɓangaren da aka saba. Amma a yanzu waɗanda ma suke tare akan komai 100% ko 99 cikin 100, daga wani ya kuskure, wani sai ya tozarta shi. Mu riƙa kyautata wa juna lafazi, mu riƙa kyautata wa juna zato, mu riƙa kyautata wa juna mu'amala. In ka ji wani ɗan uwanka ya magana, ba kowane abu ne kai ka zo ka kafa kamera ka taɓa shi ba ko mutuncinsa. Ɗauki numban wayarsa ka kira wani, na ji an ce kaza kaza. In ka gamsar da shi, sai ka ji gobe da kansa yana gyara matsalar, iya godiya cewa wani ne mun nasiha, ashe kaza da na yi kuskure ne. Shi yasa ake son mai karantarwa da bayin Allah na ƙwarai su zama kamar madubi ne, kamar yadda hadisi ya siffata. Madubi idan ya ga kuskuren ka baya gaya maka, shiru yake, sai dai ka kalla, sai ka ga inda za a gyara, sai ka gyara.